أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Wannan mako za mu magana akan tasbihi, wato subhanallahi, alhamdulillahi, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Yan uwa musulmi, mu yawaita tasbihi ga Allah. Kalmomin da muke yawan faɗa idan gari ya waye zuwa faɗuwar rana, mafiya yawa ba masu kyau ba ne. Kullum ana so bawan Allah ka dinga ƙirga yanayin ayyukanka na alkhairi, kuma ka dinga ƙirga yanayin ayyukanka akasin wannan. Ka dinga lura daga lokacin da ka farka daga kan shimfiɗarka za ka yi sallar asubahi zuwa lokacin da ka dawo za ka kwanta, ko daga lokacin da kika tashi daga shimfiɗarki sallar asubahi zuwa lokacin da kika dawo za ki kwanta, mai bakinki harshenki ya ambaci Allah nawa yayi, me nauyinsa, menene nauyin abin da kai mara kyau, wanda kai kafi kowa sanin abin da kai bashi da kyau. To ya za mu shi zunubi ciwo ne, istighfari kuma maganin ciwo ne. Menene ya fi yawa a istighfarinka? Me ya fi yawa a zunubinka? To mu duba mu ga ayar Ƙur'ani cikin suratul Rumi. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhiruna. Ubangiji ya gaya mana wannan. To wanda ya fi kowa sanin Alƙur'ani, Allah isar da shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A hadisin Ibn Majah da Bukhari da Muslim da Tirmizi suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisin Aba Huraira, kalimatani hafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani. Wasu kalmomi ne guda biyu masu sauƙi a harshe, amma masu nauyi akan sikelin Allah. Sikelin nan na lahira, rahamar Allah ce ta isa ta cika shi. Sikelin lahira, rahamar Allah tabaraka wa ta'ala ita ce ta isa ta cika sikelin lahira. Rahamar Allah tabaraka wa ta'ala ita ta isa ta cika sikelin Allah. Amma ga wasu kalmomi guda biyu, rahamar Allah tana cika su. Sai aka ce waɗanne ne? Kuma habibata ne ilar rahamani. Waɗannan kalmomi suna soyuwa gurin Ubangiji, wato Allah yana son su. To kamar a tambaye ka ce wanne ne? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azimi. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azimi. Ba ta da nauyi sai a sikeli, ga ta da sauƙi a baki, ga ta a bar soyuwa gurin Allah. Kirari kake wa Allah, in ma baka yi ba mene? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azimi. Sayyidina Usman dan Affan, wani daga cikin bayin Allah da Allah yake jin kunyarsa, magana take ta da magana.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ina zaune, Sayyidina Abubakar ya sallama, inda Annabi yake kishingide haka yake. Sayyidina Abubakar ya zauna, Aisha tana kallo. Sayyidina Umar ya sallama, aka ce ya shigo. Manzo Allah yana zaune, ina yadda yake. Sai aka ce Sayyidina Usmanu yana sallama. Manzo Allah sai tashi ya zauna, sai ya kimtsa, sai ce ya shigo. Duk bayan an gama, sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce, ya Rasulullahi, Abubakar ya yi sa izini zai shigo, ka ce ya shigo, inda kake haka ke. Umar ya yi izini, ka ce ya shigo, inda kake haka ke. Usmani ya izini, sai daga ka tashi ka kimtsa. Sai ce, Aisha, ai na ji kunyar wanda Allah yake jin kunyarsa, ba na ji kunyar wanda Allah yake jin kunyarsa ba. Wato Allah yana jin kunyar Sayyidina Usman. Wato kowa cikin sahabbai akwai irin matsayin abin da yayi a gurin Allah, yake da wani suna ko wani laƙabi. To Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama an maqalidis samawati wal ardi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa, ta wannan ku ba wanda ya taɓa tambaya ta wannan in ba kai ba. Wannan maqalidis samawati wal ardi, la ilaha illallah, wallahu akbar, wa subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah, wala haula wala quwwata illa billahi, al-awwalu, al-akhiru, al-zahiru, al-batinu, biyadihi al-khairu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Sayyidina Usman, wato ya tambaye shi game da ragamar sammai da ƙasai, maqalidis samawati wal ardi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa wannan, ya ce, ya Usmanu, ba wanda ya taɓa yi min wannan tambayar in ba kai ba yau. To bari in gaya maka su. Ragamar sammai da ƙasai, la ilaha illallah, wallahu akbar, wa subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah, la haula wa la quwwata illa billahi, al-awwalu, al-akhiru, al-zahiru, al-batinu, biyadihi al-khairu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Yace, ya Usman, wanda ya faɗi wannan kalma idan gari ya waye da safe sau 10, Allah zai ba shi wani matsayi guda shidda. Da farko, Allah zai kare shi daga sharrin Iblis da rundunarsa. Allah zai ba shi lada mai girma a gidan aljanna. Na uku, Ubangiji zai buɗe masa wata daraja a cikin gidan aljanna. Na huɗu, Allah zai aura masa auratayya, auren matan gidan aljanna. Na biyar, Allah zai ba shi lada kamar ya karanta a Ƙur'ani da Attaura da Zabura da Linjila. Na shida, ya Usmanu, ina da ladan hajji da umra. Idan ya mutu a wannan wuni, ya yi mutuwar shahada. Ibn Abi Asim ya ruwaito wannan. Kada mu dogara da ladan, a'a, mu ga girman wanda muka girmama. Kamar mai zunubi, kada ya rena zunubin, ka fi ganin girman wanda ka saɓawa, shine Allah. Kar mai neman lada ya ga girman, ka ga girman wanda yake ba da ladan. Wannan kenan, ‘yan uwa musulmi, ko tafiya muke a mota, Kana tafiya a babur, ba sai ka ɗauko carbi ba saboda kar gudun riya, kar a dinga ganin ka da carbi koyaushe, a dinga cewa kai mai kaza ne. A'a, gudun riya ka yi tayi ma babu adadi. In kai na adadin kuma ka yi tayinsa babu adadi. Imam Hakim a hadisin Ishaq ɗan Abdullah ɗan Abi Talha, shi kuma daga mahaifinsa, shi kuma daga kakansa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ce la ilaha illallah da halal jannata, ta babbar magana, zai shiga aljanna, au wajabat da jannat, ko aljanna ta wajaba gare shi. ‘Yan uwa musulmi, kalmar la ilaha illallah fa da ita sama ta tsaya da ƙasa. Ba a gaggawar kafirta mai faɗin la ilaha illallah. Ba a gaggawar kafirta mai faɗin la ilaha illallah. Ba a gaggawar kafirta wanda yake cewa la ilaha illallah, saboda ƙarfin kalmar a gurin Allah. Ba ta hawa harshe ko leɓe, ta sai babban leɓe ba, sai leɓen da ya isa shi ne yake cewa la ilaha illallah. Da Fir'auna ya faɗe ta da ya tafi aljanna. Abu Jahal da Abu Lahabi da Walid ɗan Mughira da sun ce la ilaha illallah da sun tafi aljanna fa. La ilaha illallah babbar magana, shingen Allah. Duk wanda ya shiga shingen Allah to shi da azabar Allah har abada. Akwai bawan Allah sahabin Annabi, magana take ta da magana. Nake so in ja hankalin 'yan uwana, musamman 'yan uwa masu wa'azi. Wasu suna da zafi, idan sun ga wani na ɗan abu na saɓo, nan da nan su ɗora masa kalmar kafirci, kamar Allah ne yake shawara da su. Wani bawan Allah ne ya mutu, sahabi ne, aka binne shi, da aka dawo sai ga ƙasa ta fito da shi. Suka ce to wataƙila maƙiya ne. Aka sake rufe shi, suka juya juwa an jima suka ƙasa ta fito da shi. A suka ce anya kuwa, to gari mu yi gadi. Suka yi gadi, suka ɗan yi bacci, ko sun yi bacci ko ba su yi bacci ba, ƙasa ta kuma fito da shi. So ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe lokacin da ake yaƙi, ya daga takobi zai sari wani, sai ya ce la ilaha illallah, sai ya kashe mutumin. Annabi ya ce ku je ku sa shi haka. Ƙasa ta karɓi wanda ya fi shi sharri. Amma kalmar la ilaha illallah nan da ya faɗa, Allah ne ke nuna wa su sahabbai ba irin ba ma. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, kai taka tsantsan wajen kafirta shi. Ko abin kafircin yake yi, nuna masa ya yadda wannan abin kafirci ne. In ya ce a'a, to sabo yake. In ko ya ce na yadda kafirci ne amma ina yi, to ya zama kafiri, ya halatta haram. Amma kai mai wa'azi baka isa ba, duk zafinka ka kirawo mutum da kalmar kafirci bayan yana cewa la ilaha illallah. To duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Sai da na Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ya gaya masa, ya ce ya Mu'azu, ya ce labbaika ya Rasulullah. Ya Mu'azu, ya ce labbaika ya Rasulullah. Amsa waƙa ya ma'aikin Allah. Ya ce wanda duk ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. A wata ruwaya can ice ya Rasulullahi zai shiga, ice ai wa in zana wa in, ice ko ya zina ya sata. Annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ya yi sata.
Ya Rasulullahi, idan mutum ya ce la ilaha illallah, ko ya yi zina ya sata, ice kawai in ce kai ko kana so ko baka so zai shiga aljanna. Annabi ne da sahabinsa, amma ba lasin annabi yake badawa ba a yi zina a yi sata. Ganin girman kalmar a gurin Allah. Shi mai la ilaha, saboda mai ai mai la ilaha illallah ai da ita yake cikawa. Ba kawai dan ka faɗe ta a baki shikenan ba a shagi a kai zina, a'a, ai da ita kake cikawa. Mu'azz dan Jabal ya ce, ya Rasulullahi, yanzu wannan kalma la ilaha illallah bari mu fita in gaya mutane ce ga abin da ka gaya mun. Annabi ce a'a a'a, kar ka gaya musu, sai su dogara, sai su yi wani abin da za su dogara su yi ta saban Allah. To lokacin da Mu'azu ya zo mutuwa, rahmatullahi alaihi radiyallahu ta'ala anhu, yana gudun kada ya ɓoye wani ilimi da annabi ya gaya mar, sai da ya ba mutane labari, annabi ya gaya mun duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga gidan aljanna. To ‘yan uwa musulmi, ‘yan uwa almajirai masu zafin kai wajen wa'azi, mutum ya dinga cewa kaza kafirci ne, kaza me kaza kafiri ne, me kaza, a'a, yi hankali, hattara, kai ma baka san ƙarshen ka ba. Sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi so 100, Allah zai rubuta masa lada mi'ata alfi hasanatin, lada 100,000. Wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, Allah zai rubuta maka lada 100,000. Sannan Allah zai sha kuma Allah tabaraka, wato Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙara masa wani daraja da girma. Suka ce, ya Rasulullahi, ashe ɗaya ma ba zai hallaka ba ma. Annabi ya ce, eh, ai ɗayanku ba zai hallaka ba. Sai annabi ya musu wani bayani, ya Rasulullahi, ashe ɗaya ma ba zai hallaka ba. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazimi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayanku zai zo ranar alƙiyama da laifuka, zai zo da ayyuka na alkhairi, wanda inda za a ɗora wa dutse wannan ayyukan alkhairi sai ya masa nauyi. Sai kuma ni'imar Allah ta zo ta tafi da wannan abubuwan. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa rangwame, ya masa rahama, ya kai shi gidan aljanna. Wato wannan tasbihin nan, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar, tana da muhimmanci ya yan uwa. Mu yawaita ta. Kina girki, kina kicin, kina tuka tuwo, kina abin nan, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ai ta yinta. Aba Huraira, Allah ya kara masa yadda, wato shi wannan bawan Allah Abi Huraira wani bawan Allah ne mai nacin annabi. Abi Huraira ita hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi a rana ɗaya, ka faɗa sau 100, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, gufirat zunubuhu wa in kanat mithlu zabadil bahari. Allah ya gafarta ma zunubanka ko da yawan zunuban sun kai yawan kumfar kogin duniya, ko da yawan zunuban sun kai yawan kumfar kogin duniya. Imam Muslim da Imam Tirmidhi da Nasa'i sun rawaito wannan hadisi. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga Annabi Muhammad Yana haka da 'yan yatsunsa, yana haka, yana haka, yana haka. Ashe abin da yake yi, subhanallahi, alhamdulillahi, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wannan bai hana mutumin da yake subhanallahi, walhamdulillahi, wala ilaha illallah, Allahu akbar, bai hana ka ɗau carbi ba ka ƙirga ɗarin, ko ka ɗau carbi kai ta yi ma babu adadi. Shi carbi ba abu ne mai laifi ba, ba mai laifi ba ne, bai da laifi, kamar yadda abin ƙidaya a banki ba yi da laifi gurin akanta ko kuma mai lissafin karɓar kuɗi ko mai lissafin ba da kuɗi ko mai lissafin ƙirga kuɗi, yana taɓawa, yana taɓawa, ya yi lissafi. To haka nan mai tasbihi in ya ɗauki carbi babu wannan. Ina mata masu himma. Juwairiya, Allah ya ƙara mata yadda, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa masallaci, ya batta tana ta, an yi sallar asubahi, tana zaune a inda take sallah, tana ta addu'o'i. Sun maraja'a ba'da an adha, manzo Allah ya dawo bayan walha, wa hiya jalisatu, ita wannan Juwairiya tana zaune inda take. Sai Annabi ya ce, "A har yanzu kina inda na barki a zaune?" Ta ce, "Na'am ya Rasulullahi." Sai Annabi ya ce mata, "To kin ga kuwa, bari in gaya miki wani abu. Na faɗi wani abu, kalmomi ne guda huɗu ko guda uku, da za a ƙirga da zaman da kika yi ɗin nan, na tafi masallaci har na dawo, misali wajen 7:30 za mu ɗauka a yanayin Najeriya, rana ta ɗago, an yi sallar walha, da ya fi naki yawa." Ta ce, "Ya Rasulullahi, menene?" Annabi ce, "Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi." Duk malaman hadisi banda Imam al-Bukhari duk sun rawaito wannan. Wannan Juwairiya ce, ‘yar gatan Annabi. Annabi ya tafi ya batta tana zaune tana ibada. Ya je masallaci har ake sallah, rana ta ɗago, Annabi ya dawo, ya ce, "Har yanzu kina zaune biki koma ɗaki ba?" Annabi ya ce, "Na faɗi wasu abubuwa da za a auna da abin da kika yi wannan zaman nawa ya fi naki." Ta ce, "Ya Rasulullah, menene?" Annabi ya ce, "Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi." Ta ‘yan uwa musulmi, al'ummar Annabi Muhammadu, Allah ya mana baiwa. Ba a je kan fa sallar farilla ba, ba fa magana azumin na farilla ba, ba fa zakka ta farilla ba, ba fa hajji ta farilla ba. A'a, wannan wani abu ne overtime. Ka yi aikin wajibi kuma ga wani extra wanda za ka yi, kamar extra lesson da ake wa yara in sun dawo daga makaranta ko homework, an yi karatu a makaranta, kuma a zo gida iyaye su taimaki malamai. To bayan ka gama abinka na wajibi, to ga wani abin kuma na ƙarin lada. Wani mutum ya shigo, Manzala sallallahu alaihi wasallama ya shigo wajen iyalinsa, sai ya sami matarsa tana ƙidaya da tsakuwa ko kuma ƙwallon dabino, tana ƙirgawa, tana ƙirgawa, tana ƙirgawa. Na ga ɗaga mun hannu. Zan tashi mako na gaba in Allah ya yarda. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayanmu. Allah ya tsare mana imaninmu, addininmu da mutuncinmu. ‘Yan uwa, mu yawaita tasbihi, mu yawaita istighfari, musamman a wannan lokaci da abubuwa suka jagwalgwale gaba ɗaya. Ba mu da mafita sai komawa gurin Allah. Ba mu da wani mafaka sai koma gurin Allah. Ba inda za mu riƙe igiyar ba za ta tsinke ba sai fadar Allah, sai mun biyo ta gidan manzon Allah. Mu yi ƙoƙari mu fita gidan Annabi, mu samu shiga fadar Allah. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imani da mutunci da addini.
Allah ya sa mu gama lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.